Assalamu alaikum. Uwa, a yau za mu yi magana kan wani application wanda yake is very important to every one of us. Shi wannan application ne raba gardama wanda yake koya maka yadda ake furta, yadda ake karanta kowace irin kalma a yaren Turanci. Mun san cewa usually 'yan boko sometimes ana samun saɓani kan yadda ake karanta kalma ko kuma yadda ake furta ta. Sai ka ji wannan ya ce wani abu daban, wannan ya ce wani abu. Misali, mu ɗauki kalman labour. Wasu su ce labour, wasu su ce labor, wasu su ce daidai, sai yadda kowa ya ga dama yake faɗa. Amma dai actually idan ka saurari yadda Turawa ɗin ke faɗa, labour suke cewa. To wannan kenan. Akwai ire-iren waɗannan abin nan miskilolin da yawa wanda za ka ga an samu saɓani wajen yadda ake furta kalma. To da wannan application ɗin shi gangaren ne zai fassara maka ko kuma zai karanta maka yadda ake furta kowace irin kalma dai in dai ta Turanci ce. Sannan kuma shi yana amfani da British English ne. British English ne Turancin da muke amfani da shi a Najeriya. Turancin da muke amfani da shi a Najeriya shine British English. To shi kuma yana karanta maka according to slang na British English ne. Sannan kuma ba iya kalma kaɗai yake fassarawa ba ko kuma yake karantawa ba, za ka iya sanya mashi phrase. In an ce phrase, ana nufin abin da ba kalma ba kuma bai kai sentence ba. Ya fi kalma amma bai kai sentence ba. Kamar misali as well as. As well as ka ga ba kalma ɗaya ba ce, kalma uku ce, amma kuma in ka ce as well as, me kake nufi? Sai ka haɗa ta da wasu kalmomi zai ba da cikakkiyar ma'ana. To wannan shine phrase. Sannan kuma za ya iya karanta maka sentence ɗin ma kan shi, wato sentence jimla kenan, mai cikakkiyar ma'ana. Ko ma ka zuba labari gaba ɗaya, shi kuma ya karanta maka audio na abin da ka rubuta. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafi application ɗin. Description na downloading na application ɗin yana cikin wannan link na downloading na application ɗin yana cikin description na wannan bidiyo ɗin. We already downloaded it, so bari mu shiga mu ga how it works, yadda yake. Sunan shi English Pronouncer, gashi. So idan ka shiga sai ka yi launching ɗin shi. Bayan ka yi installing daga Play Store sai ka yi launching. Bayan ka yi launching zai buɗe maka. This is a splash screen. Bayan ya gama zai kawo ka nan. Nan ne filin daga aikin. Nan ne za ka sanya kamar yadda ya nuna maka, gashi ya ce enter word, phrase or sentence. Application ɗin ba ruwan shi da data. Ko da data ko ba data zai yi aiki. Sannan kuma baya da nauyi, ba zai cinye maka wurare ba, wuri da yawa ba. So a nan sai ka rubuta me kake so ka gano ma'anar shi. Misali yau kake so a karanta maka. Kamar yanzu misali yadda na ce labour, mu kamar labour muke cewa usually gaskiya. Labour kaga yanzu wannan wanda keyboard ɗina ya ba da abin nan, ya ba da suggestion nashi, ba British English ba ne, US English ne, labour mai Labor. To amma mu saboda muna amfani da British ne, so sai ka sa wannan U ɗin. Kaga yanzu ya zama labour. To labour muke cewa, amma dai actually su Turawa bari mu ji yadda suke cewa.
Labor. Labor. Labor.
So kaji kamar labor suke cewa, ba yadda dai muke faɗa ba. So akwai ire-iren waɗannan kalmomin da yawa waɗanda ana samun, kamar misali ana samun saɓani a cikinsu. Sannan kuma na ce yana karanta misali phrase, kamar na ce as well as, ko kuma let's say however, ko kuma however is a word. Kamar misali as well as, as well as. So sai mu tambaye shi mu ji me.
As well as.
As well as. So dai haka za ka bi. Sannan kuma za ka iya zuba dogon karatu, dogon rubutu ya karanta maka. Kamar misali idan muka sa sentence a nan, let's say this is to remind our humble parents. Let's leave it this way. To sai mu karanta mu ji me za su ce, me zai ce mana.
This is to remind our humble parents.
So haka Turawa ke karantawa. Idan kuma kana buƙata misali kalmomi ne, misali sometimes kamar mu waɗanda ba 'yan science ba, waɗanda ba mu da alaƙa da lissafi, sometimes sai kaga an rubuta word, an rubuta numbers, da ka gansu rututun nan sai ka ruɗe ma ka kasa karanta me aka rubuta. To a nan misali za ka iya gano kowace namba mai take. Misali kamar a rubuta let's say, so a nan wajen ba tare da wani kayi cracking ƙwaƙwalwanka ba sai ka tambaya.
14,520,000.
You see, this is 14,520 and 20,000.
So kaga in aka ce kai cracking brain ɗinka, sai ka tsaya ka ta 'yan dube-dube, ka ta 'yan lissafe-lissafe, saboda ba field ɗinka ba ne. To wannan kenan, yana karanta numbers. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, symbols ma yana karantawa. Let's put this equal sign. Bari mu ji su me suke kiran shi Turawa.
Equals.
To su ma dai equals ɗin suke kiran shi. To wannan kenan. Bari mu ga comma. Bari mu ji me suke kiran comma.
Comma.
Comma, su ma dai comma ɗin suke kira kamar yadda muke faɗa. So akwai ire-iren waɗannan kalmomin waɗanda ake samun tirjiya ko kuma ake samun matsala wajen furta su, wajen karanta su. So wannan zai taimaka matuƙa, especially wajen ɗalibai ko kuma yara ƙanana waɗanda ke koyon karatun Turanci, ko kuma waɗanda ke koyon Turancin ma, ko da manya ne, za su iya amfani da wannan application ɗin wajen gano pronunciation na kowace irin kalma. Kana so ka yi amfani da misali online, ka ga sentences waɗanda kake so ka yi amfani da su, to amma kuma ai a rubuce ka gani, baka san yaya za ka furta ba, sai ka zo sai ka zuba sentence ɗin a nan, sai ka ba application ɗin dama sai ya karanta maka abin da aka ce. This is a friend of mine. Let's see. A friend of mine. Bari mu ji me zai faɗa mana.
This is a friend of mine.
This is a friend of mine. This is a friend of mine. To haka ne. To da wannan dai muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin. Kar a manta a yi subscribing, sannan kuma a yi commenting. Kamar wanda bai gane ba yana iya comment, ko kuma idan wanda bai samu iya downloading application ɗin ba yana iya commenting, ko kuma yana iya contact ɗina ta WhatsApp, a iya tura mashi. Sannan kar a mance a yi rating na application ɗin, a yi rating, a yi reviewing. Thank you very much and have a nice day.